Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyon. A cikin wannan bidiyon insha Allahu zan nuna muku wata hanya ne mai matuƙar muhimmanci, wato wanda zaka ba abokinka mamaki ko kuma ka ba wa budurwanka mamaki. Wannan hanyar ba kowace hanya ba ce illa hanyar da zaka mayar da nambanka sama da guda 100. Za ku ji na ce maka sama da guda 100. Misali, akwai wani wanda zai ce ka bashi nambanka, sai ka ce mashi ya sa kaman 55555 ka ƙwara 30 haka. To zai iya ɗaukan ma abun kaman abu ne wanda yake na shirme, amma kuma da ya kira namban sai ya ji ta shigo. Yanzu dai ba tare da na ɓata muku lokaci, mu je ga bidiyon. Idan yau ne farkon zuwan ka, dan Allah ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin ta haka ne da zarar mun ɗora bidiyo za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba mu je ga bidiyon. Ka fara da shiga wato wajen dialer ka kenan, nan kenan. Kowa san da ake cewa dialer, wato wajen saka nambobi idan za ka yi kira. Bayan ka shiga dialer ka, sai ka saka namban wayan, wato wannan kaman ka karɓi namban, kaman ka karɓi wayan wanda kake so ka sa wa namban ne, sai ka saka mashi namban. Da fari za ka fara saka mashi namban. A misali kamar namban ka ce wannan, a misali yanzu ga wata namba nan za mu yi gwaji da ita, 081 sai 04 sai 46 46 68, I'm sorry, 08104 68 09 88. To a misali yanzu kaman ka karɓi namban abokinka ko wayan budurwanka, ya kasance namban ka ita ce ka fara sa mashi haka, ka tabbatar da ka sa mashi namban taka cikakka, sai ka daɗa zero kaman haka. Bayan ka saka namban sai ka daɗa zero wanda zai zama cikon na 12 kenan. Sai ka zaɓi nambobi wanda suka yi maka sufficient number. Misali zan iya zaɓen kaman a misali zan zaɓi 55 55 55 5 5 5. A misali kaman yadda kuke gani a hali yanzu, gashi nan na zaɓi 55 da yawa haka. To a misali yanzu idan da za ka kira namban, za ka ji namban ta shiga, sai ka bashi. Misali bara mu kira ku ji. Ku ɗan yi haƙuri, ina tunanin yanzu za ta shiga. Yau wato yanzu idan kun fahimce ni kun abin nan, yanzu haka wannan wayan da kuke jin tana ringing, da yake tana kusa da ni ne, tana gefen na ne, za ku ji tana ringing. To haka za ka yi domin ka ba wato budurwanka mamaki ko abokinka. Duka duka a yau a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan ka ji daɗin bidiyon, ka danna mana alamar like, sannan kuma idan mai tambaya yi mana a comment. Sannan kada ka manta, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, dan Allah ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.